من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 23 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 5 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu dai muna cikin Suratul Baƙara. Mun tsaya ne aya ta 212, da insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 213 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baƙara, faɗin Allah ta'ala: kanan nasu ummatan wahida.
بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين.
Na.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahida. Asalin al'amari da mutane al'umma ce guda ɗaya, addini guda ɗaya, annabi guda ɗaya, abin bauta guda ɗaya. A haka ake tafiya lafiya lafiya, akan daidai ake tafiya, kowa ya seto akan wannan tsari. To fa ba'atha Allahu nabiyyina mubashirina, daga baya sai Allah ya aiko annabawa mubashirina wa munzirina, suna bushara, suna me, suna gargaɗi. Kenan akwai abin da ya faru, wani abu ya canja, za mu ji nan gaba. Ana ganewa? Da al'umma ɗaya take, tafiya ce guda ɗaya, tafiya ta yi tafiya, sai al'amarin ya canja. To sai Allah ta'ala ya turo masu bushara cewa fa wanda ya tsaya akan abin da ake a kansa asali bai canja ba, akwai abin da zai biyo baya gare shi na alkhairi. Wanda ya canja daga kan abin da yake asali, to akwai abin da zai biyo baya wanda ba mai daɗi ba gare shi. Ana fahimtar wannan ko? So don haka nan Allah sai ya turo annabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Allah ta'ala Ya saukar da littafi da gaskiya. Don me? Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Domin wannan littafi ya yi hukunci tsakanin mutane. Daga cikin waɗannan littafai Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, wanda shi littafin ne zai yi hukunci. Ta hanyar littafin ake gane wane yana kan daidai ko yana kan bata. Littafin ne zai bayyana cewa e wane da yake bautar rana akan bata yake. Ana ganewa? A littafin za a gane haka. E don da ka bi kissa wanda aka kawo ta Annabi Sulaiman da sarauniya Bilkisa da alhuda-huda, ai kaga da aka tambayi alhuda-huda ina kake, ko ba haka ba, sai yake ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
To ga karatun nan gaba.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Waɗan gari. Fasaddahum anis sabil. Allah yasjudu.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Ya ce barakallahu fi. Ashe kaga zuwan littafi da aiko annabi shi ke tantancewa ke kan gaskiya. Wannan alhuda-huda ne, amma yana tare da Annabi Sulaiman. Alhuda-huda ya sha karatu, ya sha tauhidi. Da aka neme shi aka rasa, ya ce na je nemo labari ne ranka daɗe, a ya haƙuri. Na je wani gari na samu mace ce take mulki a garin saɓanin yadda muka sani. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum. Na samu mace ce sarauniya, wa utiyat min kulli shay'in. Matan nan Allah ya hore mata komi, walaha arshun azim. Daga cikin abin da ta fice da shi wani irin gadon sarauta na a zo a gani. Ya ce wajadtuha wa qaumaha, amma inda barna take, tunda mu muna neman barna ne mu kai gyara, ko ba haka ba? To inda barnar take shine wajadtuha wa qaumaha, na iske ta ita da jama'arta yasjuduna lishamsi min dunillahi. Kaga yanzu alhuda huda yana bayani, yana cewa suna bauta wa rana sun bar Allah. Kenan a matsayin shi na tsuntsu ya san bautar wani Allah shirka ne. Don haka na same su a mushrikai, ba su san Allah ba, maguzawa ne. Yasjuduna lishamsi min dunillahi. Kuma wannan aikin da suke yi, wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaiɗan ne ya raya musu wannan aikin, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga hawa hanyar Allah. Ashe kenan sun sauka daga kan asali. Ana ganewa? To tunda sun sauka daga kan asali, yanzu aikin annabawa ya zo, aikin manzanni ya zo, aikin masu wa'azi ya zo, aikin littafi ya zo. Jama'a muna gane wannan? To Allah ta'ala ya sauke littafi da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, dan yayi hukunci tsakanin mutane dangane da abin da aka yi saɓani a kai. Shin Annabi Isa ya bauta mawa? To annabawan idan suka sauka sai su faɗi waye Allah. Ko ko a'a ruwa ya dace a bauta mawa, ko ko wuta ce ta cancanta a bauta mata, ko ko dai Allah ya dace a bauta masa. Shi yasa kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi sakaci ba akan tauhidi. Duk abin da yake da alaka da shirka annabi bai sauƙaƙa a kansa ba, bai yi sakwa-sakwa a kansa ba. Duk wani abin da yana iya kai bawa ga bautar wani Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya magana a kansa kuma sai da ya nurar. Shine Allah ta'ala ya ce ya saukar da littafi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Ba su yi saɓani ba a cikin littafin sai waɗanda aka ba littafin bayan gaskiya ta zo musu. Ga gaskiya, Ga sanin Allah, ga kuma sakin layi. An san gaskiya, an san Allah, kuma aka sako layi, aka hau kan me hawa, aka hau bisa son zuciya. Bayan gaskiya ta zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu. Mafi yawan abin da ke kawo saɓani zalunci ne. Da zaran an bar daidai sai a samu matsala. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. Sai Allah ta'ala ya shiryar da masu imani zuwa ga hawa kan daidai dangane da abin da su ahalul kitabi da mushrikai suka yi saɓani a kai. Masu imani cikin al'ummar Annabi Muhammad, sai Allah ya ɗora su akan daidai. Limaktalafu fihi min alhaqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Domin Allah shi kadai ne ke shiryar da wanda ya so zuwa ga ina? Zuwa ga hanya madaidaiciya. Idan Allah ta'ala ya so, sai ya ɗora bawa akan hanya madaidaiciya, ya yi ta tafiya a kai, ya yi ta tafiya a kai. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ka tausaya mana don tsarkin sunayenka. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, a cikin littafinsa na tafsiri Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, da ya zo duba wannan aya ya ce, to wannan aya abinda za ta karantar da mu al-ikhtilafu ba'da maji'il ilmi, saɓani bayan bayyanar gaskiya. Yanzu a ce musulmi sun saba, wani yana kaza, wani yana kaza, kai ka san akwai son zuciya ya shigo, ko ba haka ba? Ai alƙur'anin yana nan, hadisai suna nan, gaskiya tana nan, amma mai yasa mutanen lokacin Annabi ba su saba ba, mu yanzu muka saba? Kenan akwai wanda ya shigo da me? Son zuciya. Kuna gane wannan? Akwai son zuciya. Don me? Haka nan ba a sabawa sai da wani dalili. Na Bahaushe ce ruwa baya tsami banza. Akwai dalili. To wannan dalilin shine ake lura da shi, menene shi? To daga nan ne za a gane wa yake kan gaskiya, wa yake kan bata. To don haka yake cewa al-ikhtilafu ba'da maji'il ilmi, saɓani da aka samu bayan bayyanar gaskiya, dalilul baghi wad dalali, dalilai ne guda biyu da suke tabbatar da zalunci ya shigo sannan bata ta shigo. Ana ganewa? Idan ana tafiya, wannan ya ce ana maulidi, wannan ya ce ba a maulidi, an saɓani ko ba a yi saɓani ba? An yi saɓani. To ɗaya akan ɓata yake. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Cikin mu da ku akwai wanda yake kan daidai, akwai wanda yake kan ɓata. Ana ganewa? Babu abin da yake tada mun hankali irin in ji wani ya karanta ayar Qur'ani ya ce ayar maulidi ce. Da ma yana maulidinsa ba hujja, ya fi samun sauƙi a kan yi wa Allah ƙarya. Duk ƙur'ani ba ayar maulidi, kakan ƙur'ani. Don haka ma Annabi bai yi ba. Akwai ayan aikin hajji Annabi ya yi, akwai ayoyi na azumi Annabi ya yi, akwai na sallah Annabi ya yi, akwai na zakka Annabi ya yi, duk wani abu da Annabi ya yi, amma babu ayar maulidi. Wai Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ta'ala ce ka gaya musu da falala Allah da tausayinsa, abubuwan nan guda biyu da Allah ya haɗa wa bayi, falyafrahu, su yi farin ciki, shine mafi alkhairi akan dukiyar da suke tarawa. Ina magana maulidi anan? Eh, in dai ba rinto ba, in dai ba cuwa-cuwa ba irin ta 'yan neman abinci. Eh, ina maganar maulidi? Ce wannan ita ce ayar maulidi. Idan ka ce wannan ayar maulidi ce, to ɗayan biyu: ko dai wannan ayar Annabi bai santa ba, eh, Annabi bai santa ba, kai ne ka santa. To kai kuma ta hanyar wa ka santa? Annabi bai san ayar ba. Allah shiga da wala ba zai yiwu ba ko?
Ko dai wannan ayar annabi bai santa ba, shi yasa bai yi maulidi ba, don bai san ayar ba. To kai sai mu tambaye ka, ta ina ka san wannan aya idan ba ta hanyar annabi ba? Akwai annabin ka ne musamman, ko kai ma annabin ne? Ko ba haka ba? Ai sai a tambaye ka. Ko ya zama annabi ya san ayar amma bai yi aiki da ita ba, kaga ya ha'inci Allah kenan ko? Ana ganewa? Daga cikin biyun nan wane zai samu shiga? Eh? Ko dai annabi bai san ayar ba, sai kai malamin maulidi kai ka santa, amma ba mu san ta hanyar da ka santa ba. Ko ya zama annabi ya san ayar ya ƙi aiki da ita. Idan ma za mu ƙara kan wannan mu ce annabi bai gane ayar ba, a maulidi take karantarwa, kai ne ka gane. Duka zai ɗauka?
Na.
Eh? To kaga sai magana ɗaya da za ta yi aiki. Idan aka ce saɓani ya zo ba da maji'il ilmi, bayan ga gaskiya kwance, bayan ga gaskiya, to an samu mai dalilul bagai wa dalali. Akwai hujja da ke tabbatar da zalunci ya shigo. Ana ganewa? Bata ya shigo. Zalunci da bata su suka mai. Dalilul bagai wa dalal. To kaga dole mu ce a nan, in dai annabi ya san ayar, ana ganewa, shi aka saukan mawa kuma bai yi maulidi ba, to kai ya nuna kirkirowa kai. To kirkiran da kai shi yasa muka yi saɓani. Sai wani ya zo ya ce ku musulmi me yasa wasu ke maulidi wasu ba sa yi? Sai mu ce ai batattu suke yi. Ko ba haka ba? Waɗanda suka yi zalunci, suka zalunci addini, suka yi mai ƙari, suke yi. Kaga an samu albagayu, an samu azzulmu. Dole a samu saɓani. Ai kaga muna da saɓani da yawa cikin musulmi, ko ba haka ba? Abinda wani yana yi wani baya yi. Me yasa wani yake yi wani baya yi kuma duka musulmai ne? Saboda an samu albagayu wa dalal. Ana ganewa? Shi yasa wannan bayanin nashi yana taimakawa mutuka. Me ayar ke karantarwa? Ayar tana karantar da mu saɓanin da ya faru bayan gaskiya ta bayyana dalili ne akwai akan cewa wani ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka, ya sauka daga layi. Ko wani yana ce mun, to kana nufin duk iyayenmu da suke maulidi akan bata suke? Na ce gashi ma ka faɗi. Ko ba ka ba? Akan bata suke. Domin jingina su akan bata shi ya fi sauƙi akan mu yi son zuciya. In dai mutum ya yi maulidi to kan bata yake. Na ba da misali da shi ne domin kowa ya san shi. Kowa ya san shi, amma mutum nawa suke yi? Ina jin baka taba zuwa maulidi masallacin nan ba. A ce an kira a zo a yi maulidi a nan. Zai yiwu? Ciyaman? A to kuma alaramma kai ne ka faɗa. Alaramma kai ne ka faɗi. Kuma zan tashi in baka wuri saboda ciyaman ya ji ka da kyau. Ko ba haka ba? Akwai abin da shi yasa kullum nake faɗin wannan. Wallahi jama'a, idan aka haɗa min mutum biyu in yi da'awa, waɗannan 'yan boko ne, waɗannan kuma ba boko ba arabiya, amma waɗannan su 'yan boko ne, to 'yan bokon zan zaɓa in musu da'awa. Idan zaɓa zan dan in samu sauƙi fa in ban san aiki. Saboda ɗan boko ya san hujja, ya yadda cewa lauya lauya ne, shi ba lauya ba ne. Don haka in aka zo iliminsa zai sallama mishi. Ya yadda injiniya injiniya ne, idan aka zo ilimin shi zai sallama mashi. Ana ganewa? Yawwa. To don haka idan aka zo malinta, to dole malam malam. In aka zo ilimi a sallama wa malam, ya faɗa abin da yake addini abi. Ana fahimta wannan? To kaga ɗan boko zai saurin karɓa ya bi, da haka suna karɓan hujja kuma suna bi. Suwa ake samun matsala da su? Galibanin mutanen ƙauye wanda ba boko ba arabi. Ana ganewa? Ka gama bayani awa ɗaya ce duk ƙarya kake. Eh? Ba aya ba hadisi ya rushe ka gaba ɗaya, ya ce duk ƙarya kake. Eh.
Ce kai da ma jamfa da wando ka sa, to mu malamin Muhammadin malin gari shi. Ana gane ai. Ce kai ƙaramin malam ne, mu malam yawa. Ko ba haka ba? Kaga sai hujja akaliya da hankali da ra'ayi zai ruguje ka. Amma wanda ya san hujja, tunda ya saba zaman mitin, a yi saɓani, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a ce me dalilin ka, ko ɗaya ya kada ɗaya, kenan ya san hujja, abin da ake ce ma hujja. Shi wannan gaba ɗaya bai ma san meye hujja ba. In ka ce hujja sai ce meye hujja, bai san meye hujja ba kwata-kwata. To wannan yana da wuyan sha'ani. Ana ganewa? Yana da wuyan sha'ani. Eh, yawwa, a'a, ai wanda ya karatun boko aƙalla yana da wani ido, ya san meye ilimi da mara ilimi. Yawwa, to wannan ya san hujja, wannan bai san hujja ba. Wannan ya yarda da hujja, wancan baya yarda da hujja. To kuma shi yasa za ka ga waɗanda ake ja a wancan ɓangaren a irin wancan taron ne, ko ba haka ba? Duk wanda ya waye sai ga ya tsallako nan. Kuna ganewa? Duk wanda ya waye za ga ya tsallako nan. Da zaran ya waye sai ya bar wannan tafiya ya ce kai, ga hanyar da za ta bulle, wancan close ne. Ko ba haka ba? Ga inda za ta bulle. Allah ya ɗora ma akan daidai. Shi dai wannan babban malami Imamu Sabuni a cikin tafsirinsa yana bayani akan ilimin balaga da ya shigo a cikin wannan aya. Allah ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyina. Sai yake cewa akwai wata magana nan da aka yi hazfunta, aka share ta. Akwai wata magana nan shararra, wato larabci yare ne wanda yake da fasaha da balaga. Kuma Allah ta'ala, to maganar Allah iyakar fasaha kenan, iyakar balaga kenan. To sai yake cewa fihi ijazun bil hazfi, Allah ya takaita ta hanyar share wasu kalmomi. Abinda ake cewa shine ai kanu ummatan wahidatan alal imani, sun kasance al'umma guda akan imani, mutamassikina bil haqq, suna riƙe da gaskiya. Ana cikin haka sai wasu suka kawo son zuciya. To suwa za su zama raba gardama? Annabawa. Fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya aikowa annabawa dan su zama raba gardama. Fa ba'asallahu nabiyina mubashirina wa munzirina. Fadalla alal mahzufi qawluhu ta'ala, fadar Allah ta'ala liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, dan yayi hukunci tsakanin mutane akan abin da suka yi saɓani. Waye zai yi hukunci? Annabiyina, annabawan nan. Ana ganewa? Allah ya yi hukunci ta hanyar annabawansa. Kenan tunda za a yi hukunci tsakanin mutane, to dole akwai wanda zai yi hukuncin. To wanda zai yi hukuncin an shafe shi, kawai sai aka kawo abin da za a yi. Babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi yake cewa a cikin tafsirin Ibnu Jarir Tabari akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa kana baina Nuhin wa Adam asharatu qurun, tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu ƙarni 10 ne. Shekara nawa kenan? Shekara 1000 kenan. Tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam shekara 1000. Ana ganewa? Shekara 1000. Lokacin annabi Adam babu wanda ya fanɗare, mutane kowa na kan gaskiya, mutane kowa na kan daidai. Haka mutane suka yi ta mutuwa. Idan sabon generation ya zo sai ya dora akan abin da na baya suke na shirya. Ana zaune lafiya. Sai da tafiya ta yi nisa, mutanen nan suka mutu, musamman malamai daga ciki, sai wasu suka ga ya kamata. Kasan kaga ya kamata, ya kamata bala'i ne a cikin addini. Ya kamata shine ke jawo bala'i, shi ke jawo fitina. Ya kamata, ga shari'ar Allah fa, bi kawai za a yi, sai mutum ya ga ya kamata. To sai wasu suka ga cewa ya kamata a zo a yi gunkin waɗannan malaman don a tuna da su. Da niyya mai kyau suka yi.
Da niyya mai kyau, sai ko aka yi gunkin malaman. A cikin wayanda suka yi gunkin babu wanda ya bautawa wannan gumakan. Kawai an yi su ne don me? Kadai don a tuna da malamai, kuma ana tunawa da su. Kaga soyayyan malamai ta kai soyayya, ana son malamai. Da tafiya ta tafi, waɗannan suka mutu, wasu suka zo ba su bauta wa gumakan malaman ba, amma suna girmama su. Sai da aka kai kan waɗanda suka fara bauta ma wannan gumakan. To shine fa da Annabi Nuhu ya zo aka yi ta ɗauki ba daɗi. Suka ce ina waɗannan alloli da muka tadda iyayenmu suna bauta, ba za mu bar su ba. Wa qalu la tadharunna.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wa qad adallu.
وقد أضلوا كثيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu labarin a cikin suratu Nuh. Kafiran suka ce la tadharunna alihatakum, dan wa'azin mai wa'azi ko tunatarwa mai tunatarwa, kada ku kuskura ku bar allolinku. La tadharunna alihatakum, kada ku bar allolinku. Wala tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasara. Duk sunan gumaka ne, sunan malaman ne. Kada ku yadda wani ya muku wayau ku rabu da malamanku. Eh, ku riƙe malamanku. Ana ganewa? Kada ku yadda wani ya raba ku da malamanku, ku riƙe malamanku gagam. Eh, ku riƙe malamai. Shikenan, waɗannan gumaka su ne abin bauta, ku riƙe su. Shikenan, Annabi Nuhu ya ta shan wahala, ya yi ta shan wahala, sai da shekara 50,000, amma mutanen nan kaɗan suka yi imani. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, sai yan kaɗan. Shi yasa ita ɓata kullum ƙoƙari ake a yi maganinta. Shi yasa yake da daɗi a ce gwamnatin ku ta musulunci ce, kamar irin Saudiya. Yanzu kaga Saudiya, da ka zo da littafi za ka shiga da shi, za a karɓa a duba. Idan an gaya ne sai kawai ka aje shi a filin jirgi, in ka dawo ka ɗauka. Kaga sun toshe hanyar shigan musu da fitina. Mu ko a Najeriya duk littafin da ka ga dama ka kawo. Ba nan nake gaya muku ba, wani a garin nan wai ya kawo min littafin gani in sa albarka. Littafi yayi salati 100 ga Annabi, salati gaba ɗaya kakaf ɗin ƙarya ce, ba wanda Annabi ya koyar. Shi ya zauna a ɗaki ya tsaro abin shi, kuma ya je aka buga mashi, kuma ya zo sa kasuwa yana saida mutane. Yanzu wanda bai yi ilimi ba, abin da zai ɗauka tun da larabci ya gani salati ne, dukansu salatai ne daga Annabi. Bai haddasa fitina ba? Kaga ƙasar Saudiya har gobe, ko da wannan alƙur'anin ka je da shi bugun hannu na Najeriya, idan ba wani ya tsaya maka wanda suka sani ba, ba ka shiga da shi. Za su ce in dai alƙur'ani ne nan ba irin wanda ba mu bugawa, ka aje naka. Ana ganewa? Gwamnatin da ake renawa tana tsaye, ba wanda ya isa ya shigo musu da wani abu da ya saba. Eh, kaga ko ai sun dai fi mu zama lafiya, kuma sun fi mu ci gaban ilimi da wayewa da tsari da jagoranci. Duk da yanzu Turawa sun rungumi propaganda ta suka Saudiya, sai mutum ya je ya karya ya rubuta a jarida wai yariman Saudiya ya ce kaza. Ranar lahira za ka maimaita, za ku yi shari'a da shi a filin alkiyama. Haka kawai za a bugu a ce ya ce, kuma ko da ya ce kaza musulunci ne ya ce, ba ra'ayinsa ba ne, shi ba mutum ba ne kwallin kwal, shi ne addini, kuma wannan ra'ayin malamai ne. In dai banda kana so ka soki musulunci a kaikaice. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. So don haka mutum ya tsaya ya ga wani abu ya kamata, ya dace a yi kaza. Hasan yanzu mutum sai ya ɗaga hannu a masallaci cewa ne bai kamata a yi kaza ba, a bai kamata ba, ko ba haka ba? Inda ya kamata da mun gan shi. Yasa muke zaman karatun nan, abinda muka karanta shi za mu yi aiki, wanda ba mu karanta ba fa shikenan. Yake cewa tsakanin haq gaba ɗaya suna shari'a gaskiya, suna kan musulunci lafiyayye, fahtalafu, sai suka saba.
Wasu suka rungumo bid'a, wasu suka rungumo shirka. Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa. Ana ganewa? Mubashirina wa mundirina, suna bushara suna gargaɗi don a tantance wa ke kan daidai a tabbatar da shi, wa ke kan kure a gyara masa. Qala, ya ce wa kadhalika hiya qira'atu Abdullahi. Wannan qira'ar Abdullahi dan Mas'udu ma haka take. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Kaga a can babu. Akwai riwaya kana nasu ummatan wahida fakhtalafu, sai suka saba. An samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Haka ne ko? Sai Allah ya shiryatar da masu imani akan abin da aka saba na gaskiya. Daidai inda aka yi sabanin, mutanen Allah sai Allah ya ɗora su akan daidai. Ana ganewa? An yi saɓani, amma da yake suna Allah ne, sai Allah ya ɗora su akan daidai. To wannan aya sai annabi ya yi bayani akan wannan aya, ya ce nahanul akhirun al-awwalun yawmal qiyama. Mu ne na ƙarshen halitta, na ƙarshen zuwa duniya, amma fa mu ne farkon sallama ranar tashin alƙiyama. Sai an mana hisabi an sallame mu kafin a shigo da saura, saboda darajar annabi mu, annabi Muhammad. Idan Allah ya zaɓe ka, kaga kana cikin al'ummar annabi Muhammad, malam, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Duk a al'ummomi ba wanda ya kai ka dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ne na ƙarshen zuwa duniya, mu ne na farkon hisabi ranar tashin alƙiyama. Nahnu awwalun nasi dukhulul janna, mu ne awwalun nasi dukhulul janna, farkon mutanen da za su aljanna mu ne. Wannan ma ba baiwa ba ce? Muna cikin wani ya zo sai mu ce wani yaushe ka zo? Muna zaune. Mu ne farkon shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu shiga cikin aminci. Ya ce bai da annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim. Annabi ya ce duk da cewa su aka ba littafi kafin a bamu. Ana ganewa? Su aka ba littafi kafin a bamu. Su ne farko, amma ranar tashin alkiyama mu za a sallama kafin a sallame su. Ɗan gata. Fahadana Allahu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idni. Abinda su suka yi saɓani a kansa, to mu Allah ta'ala sai ya shiryar da mu daidai da izininsa. Annabi ya ce mu Allah ya shiryar da mu daidai din. Saɓanin wayanda suke gabaninmu ne suka yi saɓanin, mu sai Allah ya ɗora mu akan daidai. To mu ma idan muka yi irin son zuciyarsu sai mu ɓaci. To kaji. Fa hadha al-yawm alladhi ikhtalafu fihi fa hadana Allahu lahu. Ranar da mutane suka yi saɓani a kanta, yinin da mutane suka yi saɓani a kansa, mu sai Allah ya sa muka gano yinin. Fannasu lana fihi tubba, mutane suna bin mu ne. Ana ganewa? Mu ne gaba, sauran mutane su ne mabiyanmu. Mu al'umman manzan Allah mu ne a gaba, sauran al'ummomi suna baya. Haka al'amarin yake. Fagadan lil yahud wa ba'da gadan lin nasara. Gobe ta Yahudawa ce, jibi ta nasara ce. Kun gane magana? Ranar da kowa yake lalibe cikin al'ummomi, rana mafi daraja a cikin sati ita ce ranar Juma'a. Da Yahudawa suka zo sai suka kubce suka ɗauki Asabar, Nasara suka ɗau Lahadi, mu sai Allah ya nuna mana Juma'ar sai muka ɗauke ta. Ana ganewa? Haka nan manzan Allah ya bayani. Shine sun yi saɓani, mu kuma Allah ya ɗora mu akan gaskiya da izininsa. An samu wata riwaya daga Abdurrahman ibnu Zaid Ibnu Aslam an abihi, daga babansa, Allah ya kara masa yadda.
Ya ce faɗin Allah ta'ala, fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi idni. Sai Allah ya shiryatar da masu imani dangane da abin da aka yi saɓani a kansa da izinin Allah. Ikhtalafu fi yawmil juma'a. Wato wannan riwaya ƙarin bayani ne akan baya. Saɓani ne aka yi game da ranar juma'a. Fattakhadha al-yahudu yawma sabti. Yahudawa suka rungumi ranar Asabar. Don haka zaka ga ba Yahude baya aiki ranar Asabar. Wan nasara yawmal ahad. Nasara suka rungumi ranar Lahadi, ba sa aiki. Idan baka fitowa shago ran Lahadi, ka siffanta kanka da nasara da Kirista, kuma laifi ne. An gane ai? Wai musulmi sai ya ki fitowa shago. Abin da ake siyarwa za ka iya samu hannun musulmi, amma in Lahadi ne shi ma bai fito ba. Eh, na ce malam, ko da kai ne muka fito ranar Lahadi. Na fito da printing na wannan karatun, sai dai na taho haka. Da su suke yi. Ana ganewa? Wurin gaba ɗaya a rufe, hada inda na musulmi ne, gaba ɗaya a rufe. Me yake jawo haka? Saboda biye ma wa'anda ba mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fahadallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li yawmil juma'a. Sai Allah ya shiryar da al'ummar manzan Allah suka gano ranar juma'a. Waqtalafu fil qiblati. Yanzu ka ga magana ranar juma'a ta wuce ko? Ko ba haka ba? Wace rana ce mafi girma, mafi daraja? Yahudu sai suka kama ranar Asabar, Nasara suka kama ranar Lahadi, mu muka kama juma'a. Yanzu suwa suka yi nasara? Mu muka yi nasara. Allah ne ya shirya da mu zuwa ga daidai. Sannan aka yi saɓani akan alƙibla, ina ya dace ta zama alƙiblan mutane a riƙa kallo ana sallah. Ana ganewa? Sai saɓani ya zo. Fastaqbalatin nasara almashriqa. Kirista sai suna kallon gabas, suna kallon gabas. Wal yahudu baitul maqdis. Yahudawa suna kallon Baitul Maqdis. Idan aka ce gabas a Madina, kaga ba alƙibla ba ce. Madina tana ina ne da Makka? Madina tana gabas da Makka ne ko yamma da Makka ko kudu da Makka ko arewa da Makka? Haba jama'a. Eh? Tana arewa da Makka. Wanda yake Madina ina yake kallo na sallah? Yana kallon kudu. Yanzu mu nan Najeriya ai muna yamman duniya ne, don haka muke kallon gabas. A yamma muke ba? Yamman duniya muke. Muna cikin al'ummar yammacin duniya, duk da akwai na yamma da mu, ko ba haka ba? To muna kallon gabas ne saboda nan ne alƙibla take. Mutanen da suke gabashin duniya ina suke kallo su yi sallah? Yamma. Ana ganewa? Waɗanda suke kudancin duniya ina suke kallo su yi sallah? Arewa. Waɗanda ke arewacin duniya ina suke kallo su yi sallah? Wanda ya zo ɗakin Ka'aba ina yake kallo ya sallah? Ba haka ake mulmulewa ba? Ai nan ne alƙibla ai. To a cikin garin Makka ɗin ma akwai masu kallon nan da nan. Ba masallatai duk kawai wuri kamar mu masallatanmu duk gabas ne. To su can ba haka ba ne. Wani na kallon haka, wani na kallo, duk ba haka abin zai zama ba, saboda kowa ya kalli me? Alƙibla. To lokacin da annabi yake wannan bayanin a Madina, bayanin nan da ake yi a Madina cewa Yahudu sai suka ɗauki ina, Nasara suka ɗauki gabas, kaga ba su kalli alƙibla ba. Wanda yake arewa da alƙibla, misali wanda yake Madina, sai ya ce wani ya ɗauki arewa, ina ya kalla kenan? Sai ya kalli inda yake ƙara kallon can misali, yana nuna musu, ya ce sai suka kalli na. Su kuma ɓangaren Yahudu sai suna kallon Baitul Maqdis, masallacin nan mai daraja ta uku a musulunci ko? To wannan haka akai. Fahadallahu ummata Muhammadin lil qibla.
Sai mu Allah ya shiryar da mu muka gano alƙibla ita ce Makka, ɗakin Ka'aba. Ana ganewa? Mu al'umman manzo Allah mu muka samu wannan dama. Waqtalafu fi salati. Da wannan saɓani ya wuce sai aka yi saɓani a sallah. Saɓani a cikin me? A cikin sallah. Saɓani ya zo a cikin sallah. Ina ya kamata a yi sallah? Faminhum man yarka'u wa la yasjudu. A cikin su akwai wanda yake ruku'u amma baya sujada. A cikin Yahudu da Nasara. Shi baya sujada amma yana ruku'u. Eh. Wa minhum man yasjudu wa la yarka'u. Akwai wanda yake sujada baya ruku'u. Akasi kenan ko? Wancan yana ruku'u baya sujada. Wannan yana sujada baya ruku'u. Ana ganewa? Haka suke. Wa minhum man yusalli wa huwa yatakallam. A cikin su akwai wanda yana sallah yana fira. Yana sallah yana magana. Kuma cikin sallah yake. Kuma haka sallar take. Fa minhum wannan wa minhum man yusalli wa huwa yamshi. Akwai wanda yana tafiya yana sallah. Yana tafiya yana sallah. Yana tafiya yana sallah. Shi kuma haka yake. Eh. Wa hada Allahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika, sai Allah ya shirye da mu zuwa gaskiya. Kamar yaya? Muna ruku'u, muna sujada. Kaga mun saba ma dukansu ko? Mu muna ruku'u, muna sujada. Mun saba musu. Sannan in muna sallah ba ma magana. Sannan idan muna tafiya ba ma sallah, in muna sallah ba ma tafiya. Eh. Wa minhum shine ko? Waqtalafu fi siyami, sai aka yi saɓani akan azumi. Saɓani akan me? Akan azumi. Eh. Fa minhum man yasumu ba'da nahari. Tsakanin Yahudawa da Nasara akwai mai azumin rabin yini. Azumin rabin yini bai kaiwa har ƙarshe. Da ya kai azahar ya sauƙi, ko daga azahar zuwa dare. Wa minhum man yasumu an ba'd da'ami. Akwai mai azumin wasu abinci ne bai ci amma yana iya cin wasu. Misali, zai iya cika cikinsa da mangwaro da lemu da furut. Eh, ko kuma yana iya cin abinci amma ban da nama. Ba nama. Malam, aka ce ci abinci ba nama, ya sallame ni. Dole ne in ci nama? Eh? Ai ba dole ba ne. To wannan kwama tala da suke yi, fa hadallahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika. Al'umman manzan Allah sai Allah ya nuna musu daidai. Suna yin azumin wuni gaba ɗaya. Azumin kuma ba a cin komi, ba a shan komi, ba wai a balli wannan a bar wancan ba, a'a, an kame bakin kenan kai har magana. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai daina kaulin zur ba, shaci faɗi, Allah bai da buƙatar ya bar cin abinci ko ya bar shan abinci. Muna ganewa? Ashe me wanda yake gwada mana? Abinda wanda yake gwada mana, wannan baiwa ce daga Allah. Allah ta'ala ya tausaya mana ne, ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake daidai. Wata ta same da tambaya, wai mu musulmi, when you are fasting, supposed to be secret na dey do am in a public issue, something wey you muna wai muna yi in public. Ka san ai gobe za mu fara azumi, duk kowa ya sani, amma a sanar ana azumi, wani ya kake, ya azumi ya. Wai wannan su a ita addinin ta wannan riya ne, ba a yin haka. Sai madam, can't you differentiate between compulsory and voluntary fasting? Ko ba ka ba? Idan voluntary ne, ba sai ka faɗi ba, kai kaɗai ne, ba a ma san kana yi ba, sai matarka da zaka ce shirya man kayan shan ruwa, lalura ta janyo. Amma abin da yake na wajibi wanda dole kowa ma yana yi, abin mamaki ne ma a gaba ka azumi. Ko ba haka ba? Abin mamaki ne ko yaro ne a gaba bai azumi, sai dai ƙarami ne. Amma da yake abin da baka sani ba, ita bata san azumi ya kasu gida biyu ba, akwai na farilla, akwai na nafila.
Eh, to wai nan ta zo tana kawo hani da ita ga mai imani, ya kamata muna azumi mu riƙa sirrantawa.
Aka makalla shi wa littafin shi a Korinti ma ce kana azumi ka faɗi kayan munafunci ke.
Eh, ba a faɗi, munafunci ne ma, sai dai ka shiru.
To an hana.
Ka faɗa kana azumi munafunci ne a littafinsa, duk da ke duk maganganun Paul ne. Ƙwarai kuwa, almost 27 books written by Paul. Wanda wannan Paul ɗin fa an haife shi ne 60 years bayan shi Jesus ya yi abin da departure kuke ko bayan ya tafi. Da shekara 60 aka haifi Paul. Ko da ya yi saurin girma, ya saurin karatu, shekara 20, shekara 80 kenan. Ina ya samu daman da ya rubuta almost 27 books? A ina? Eh? Ai kaga akwai rudani. Bai da alaka da shi Jesus ɗin. Shi yasa ake samun cancellation na books. A ce an abin nan, an yi canceling ɗin King James Version, an kawo the Revised Standard Version of 1969, the Revised Standard Version of 1972 da sauransu. Eh? 72 ko? Sai a kawo. Aka ce me yasa kuka yi condemning King James Version, kuka kawo the Revised Standard Version? Shi King James Version ya yi containing deletion, addition and deletion. It contains accumulated errors, accumulated error. Error. That is why we decide to condemn King James Version, mu kawo the Revised Standard Version. Eh? Kaga mu ba. The people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace. They cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ko duniya ta lalace, wani ba zai ce ai wa Qur'ani gyaran fuska ya daidai da zamani ba, sai dai mu mu gyara tamu fuskan mu yi daidai da Qur'ani. Ana ganewa ai. Babu wanda yake da mandate, ba shi, hatta Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين.
Sai ya ce gaba fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi kansa Annabi Muhammad, walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil, da zai kirkiro mana maganganun da ba mu sa shi ba. Ana ganewa? Ya kirkiro mana wasu maganganun da ba mu aike shi ba, la akhadna minhu bil yamin. Allah ce da mun damke shi da daman mu, da mun kama shi. Thumma laqata'na minhu alwatin, da mun yanke masa jijiya. Annabi fa
Sallallahu alaihi wasallam.
yaya? To idan annabi ba ya da hurumin ya gyara a Qur'ani, wa kake ganin zai samu wannan hurumi cikin mu?
Babu.
Na haka wani ya ce a cire ayoyin jihadi, kaga shirme yake. Jihadi yana nan, in za ka yi ka yi, in ba ka yi ka bari, yana nan. Illa dai mun san an samu wanda suka ɓata wa jihadi suna, irin su Usama bin Laden, irin su Al-Shabab, irin su 'yan Boko Haram, sun ɓata wa jihadi suna. Abin da suke yi baya da alaka da jihadi, amma sun kira shi jihadi, sai ana ɗauka shi ɗin ne, saboda su waɗanda ake gaya ma ɗin ba su san meye jihadin ba. To mu kuma muna da ƙarancin bayani da ƙarancin tallar addini. Ba ma iya siyan awa ɗaya a gidan rediyo a zuwa ce abin nan za a yi kaza karatu, the concept of jihad. Ana ganewa? Menene jihadi? What is jihad? Sannan manufofin jihadi, a samu masana ilimi su zo su bayyana jihadi, duniya ta gane jihadi. Ashe su ma sun daɗe a jihadin ba su sani ba, ko ba haka ba? Duniya ta gane wai meye jihadi, kuma meye dalilan da ke sa a yi jihadi. To amma tun da su Usama sun bata abin suna, ko kai ka zo da wani abu ba za a karɓi naka ba. Eh, shi yasa ma za a ce maka ƙungiyar 'yan jihadist, ko? Eh, ƙungiyar 'yan jihadi. In ka ga ana sukan jihadi, ka ja bakinka ka shiru, dan za ka zagi addini baka sani ba. Ka ce ba jihadi za ka kafurta, domin ka yi wa Allah ƙage da ƙarya. Kuma in ka ce akwai jihadi kuma ka shiga uku. Makana cewa abin da waɗancan suke yi daidai ne.
Kenan abin yana buƙatar mai bayani. Allah ya gyara zukatanmu. To ala ayi hal, su irin azumin su kenan, mu kuma Allah ya ɗora mu akan irin wannan azumi mai tsari. To kaji, to daga ciki waqtalafu fi Ibrahim alaihi salam, sai aka ƙara yin saɓani game da Annabi Ibrahim. Faqalat yahudu kana yahudiyan, Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne. Wa qalatin nasara, nasara suka ce kana nasaraniyan, ba nasare ne. Ana ganewa? Shi kuma Allah ya ce ma kana Ibrahimu.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Sai ya ce
وما كان من المشركين.
Allah ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan ko? Annabi Ibrahim da ɗai bai taɓa zama bai Yahude ba, bai taɓa zama ba ma kwata-kwata ba bai Yahude ba ne. Allah ya ce wala nasraniyan, ba ba nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima, musulmi ne mai yawan komawa ga Allah, mai yawan kadaita Allah. Kenan Alqur'ani ya tabbatar da Annabi Ibrahim menene? Musulmi ne. Eh, wannan shine abin da su suke faɗa nasu ne. Eh, yanzu in kana magana da Kirista sai ka ga yana ƙoƙari ya gwada maka shi na Annabi Ibrahim ne, kai ne ma ɗan tawaye. Bai san shi ne cikakken ɗan tawaye ba. Eh, waktalafu fi Isa alaihi salam, sai aka yi saɓani dangane da Annabi Isa alaihi salatu wa salam. Fakadhabat bihil yahud, Yahudawa suka ƙaryata shi, suka ce ba ma annabi ba ne. Ana ganewa? Ka san shi Annabi Isa ya zo ne bayan Annabi Musa ko? To Yahudawa mutanen Annabi Musa sai suka ƙaryata Annabi Isa, ba su yarda da shi ba. Su ne ma suka yi yunƙurin me? Hallaka shi. Allah ta'ala ya ɗauki abunsa. Eh? To wannan ƙaryatawar da suka yi sun samu matsala. Wannan dalilin ya sa sun zama kafirai, domin duk wanda ya tsinke annabtaka ya cire wani annabi to ya zama kafiri. Ana ganewa? To nan ne Yahudawa suka samu matsala. To da aka zo kan Nasara, ya suka ce? Wa qalu li ummihi buhtanan azima. Nasara sun yi magana game da mahaifiyar Annabi Musa wanda ƙirƙirar ƙarya ce mai girma. Suka ƙirƙiri ƙarya suka jefa mata. Ana ganewa? Suka wulaƙanta mahaifiyarsa. Wa ja'alathu nasara ilahan wa waladan. Nasara suka mai da Annabi Isa Allah kuma ɗan Allah. Eh, suka mai da shi me? Allah kuma ɗan Allah. Su ne Allah yake maraddi ya ce ƙul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Sai ya ce
الله الصمد.
Me ya faɗa gaba?
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ta'ala ya ce lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Ana ganewa? Kuma kana karanta littafin zaka ji ana son of John, son of kaza, ka rasa waye baban nashi, ko a baban ya mai yawa. Saboda wannan bata ce. Mutum ya samu kansa a musulunci, jama'a, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Muna ƙara gode wa Allah. Eh, muna ƙara gode wa Allah. So don haka suka mai da shi Allah. Waja'alahu Allahu ruhahu wa kalimatu. Allah ta'ala ya mai da Annabi Isa ya zama kalmarsa kuma ruhinsa. Fa hada Allahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika. Mu Allah ya shirye da mu gaskiya kan wannan. Waye Annabi Isa? Kalmar Allah ce, ruhin Allah ne, amma ba Allah ba ne. Manzan Allah ne, ana ganewa, amma ba Allah ba ne. Faɗin Allah ta'ala da ya ce bi iznihi, ai bi ilmihi bihim wa bima hadahum lahu, da ilimin Allah da abin da Allah ya shirye da su gare shi. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ai Allah yana shiryewa min khalqihi wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Walahul hukmu wal hujjatul baliga, Allah shine mai hukunci kuma hujja isassa gamsassa ta Allah ce. An samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama min al-layli yusalli, idan Annabi ya tashi tsakar dare yana sallah yana cewa Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil. Annabi zai ce ya ubangijin Jibrilu Ya ubangijin Mika'ilu, ya ubangijin Israfil, fadiru samawati wal ard, wanda ya kagi sammai da ƙasa, alimul ghaibi wa shahada, masanin gaibi da abin da yake bayyane, anta tahkumu baina ibadika, kai za ka yi hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun. Kaga annabi ya ƙara tabbatar da wancan saɓani ko? Ya Allah, ranar lahira kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suka saba. Eh, kai ne za ka yi. Don haka sai annabi ya ce, ya Allah, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi idnihi. Kaga nan mun samu ilimi, sai mu riƙa yin wannan addu'a. Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓani akai, ka shiryar da ni daidai na abin da aka yi saɓani akai, ya Allah. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, kana shiryar da wanda ka so zuwa ga hanya madaidaiciya. A wata riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda yake addu'a, yana cewa Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Ana ganewa? Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka azurta mu da binta. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Wala taj'alhu multabisan alaina fanadilla. Ya Allah, kar ka sanya mana gaskiya ta cakudu da ƙarya. Ana ganewa? Wato kada gaskiya ta ainihin cakudu, a waye gari mun ɓaci, a waye gari mun bar hanyar ka, ya Allah. Kar ka yi mana haka, ya Allah. Waja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka sanya mu jagorori ga masu jin tsoronka. Sai ayar gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi? Am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, am hasibtum an tadkhulul janna. Ya ku musulmi, kuna tsammani ne ku shiga aljanna haka kawai? Eh, kawai ku shige aljanna. Walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum. Tun abin da ya shafi wanda suka zo kafin ku bai shafe ku ba. Ana ganewa? Tun ba ku sha wuya ba, tun ba ku ji jiki ba, haka kawai za ku shiga aljanna arha. Allah yana tambaya, ba wai dan ya sani ba. Tsammanin ku ku musulmin yanzu shine ku shiga aljanna haka nan kawai. Wannan shine tsammanin ku. Eh, walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum. Allah ta'ala ya ce, kamar kana tambaya ko waɗanda suka zo kafin mu me ya same su? Sai Allah ya ce masathumul ba'sa'u wad-darra'u. Wahala da yunwa da talauci da jin jiki ya same su. Wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu, har sai da ya kai manzo da waɗanda suka yi imani da manzon sun fara ɗeba tsammani, suna cewa mata nasarullahi, wai yaushe ne nasara Allah za ta zo? Eh, yaushe nasarar Allah za ta zo? Domin duk wanda yake nan wurin, inda ya kai shekara 40 abin da ya gaba, kai ko 30 ma, ba a yi tsammanin za a kawo yanzu ba Najeriya ba ta gyaru ba. Ko ba haka ba? Kowa tsammanin shi gobe Najeriya za ta yi mai? Za ta gyaru. Fi sabilillahi, gyaruwa ake samu ko lalacewa? Saboda Allah, kowa ya san lalacewa al'amura suke. Eh, idan ka ɗauko aiki irin na su Sardauna, to ginin sai dai a mai renovation. Haka ne? A da fa aka yi shi, amma yana nan kyam. Ka je ka ga makaranta, abin da Bahaushe ke ce ihun ka banza, iya ganin idanka. Yanzu sai shugabannin su datsa makarantar gida biyu, su sai da sauran filin a yi estate. Ana ganewa? Waɗanda suka yi karatu a da, har ma ɗalibi ana baka pocket money, Ɗan kuɗin kashewa ko transport money. Eh? To mu muna ji muna gani karatun ya gagare mu. Muna ji muna gani. Ana fahimta? Muna ji muna gani karatun ya gagara. Ba zai yiwu ba, ba a iya ci gaba. Haka nan ake duk shekara za ga ana asarar kwakwale. Yara masu basira suna barin makaranta ko? Wasu ma a matakin jami'a za su bari dole don ba kuɗin biya. Inda zai karatun zai amfana. Wasu kuma sun ɗauki darasi akan wasu cewa ga dubun dubatan graduate nan ba aikin yi. Haka ne ko ba haka ba? Dubun dubatan masu karatu ba aikin yi. Sai wani ya ce ko ka yi karatun ma ba aiki. Ana ganewa? Sai wannan ya kashe masa gwiwa mai ya ga cewa wanda ma ya karatun bai samu aiki ba bare ni. Yaushe zan fito har in zo in shiga wannan al'amura a ƙasar nan lalacewa suke. In dai mutum yana da hangen nesa, ya san baya, ya san yanzu, yana hangen nesa, ya san abubuwa lalacewa suke. To wannan lalacewa da al'amura suke yi shi ke janyo wasu su yi mai su ɗeba tsammani, har a koma mutum yana cewa mata nasarullahi, kai wai nasara Allah yaushe za ta zo? Idan al'amura akan mustawan ƙasa sun lalace, ina ga mustawan addini? Wai yaushe ne za a samu nasara? Yaushe ne al'amura za su gyaru? Wai yaushe za a samu sauƙi? Kowa yana wannan tambaya, yaushe za a ji sauƙi? Wayanda Allah ya sa suna da ƙumbar susa, an gane ai, masu ƙumbar susa, an gane Hausar? A to ai Allah bai kai na san za ka gane. Amma da yara haifaffun Abuja kamar wancan, ka gane ƙumbar susa? Yawwa, ai haifaffun Abuja da ka ce ƙumbar susa ka zubar da su. Ato bare kuma bare bare. Eh, kana cewa ƙumbar susa ka zubar da su, ba su ganewa. Waɗanda suke da hali, suke da wadata, sai su kwashe 'ya'yansu shekara 3, 4 sun yi digiri sun dawo. Haka ne? Ka ga yaro shekara 21 yana da digiri. Yanzu fa nan duk muna zaune ne, 'ya'yanmu na nan a gida a ƙasa, ba a ma san za a yi admission ɗin ko ba za a yi ba, kuma in za a yi yaushe za a yi ba wanda ya sani. Duk matakan da ake bi sun yi sun ci, amma suna zaune a gida. Kuma wai gwamnati tana tambaya daga ina matsala ke zuwa. Ba dole su dame mu ba. In baka ba mutum aiki ba zai baka aiki wallahi. Ko mu ba su aiki ko su ba mu aiki. Ai ko matasa suna ba gwamnati aiki, su tada rigima a can, a tura sojoji tip tip tip, kafin su kashe waccan wutar a sake tadawa a can, a tura wasu tip tip tip. Ku ba yaran aiki ku gani. Ku yi kamfanin takalmi, kamfanin silifas, kamfanin kaza, kamfanin kaza. Yaro da safen ya shiga kamfani sai dare, in ya dawo ya gaji ya bacci, sai a yi rigima a unguwar bai sani ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai mutum ɗaya kaga cikinsa kamar kwatarniya, ya haɗa duk dukiyar jama'a ya hau kai, ciki kamar kwatarniya, kamar ƙwarya. Haka suke yi. Abin ya lalace tsakani ga Allah. Ko ba mu furta ba, a zuciyarmu muna jin kawai da wutar lantarki dai kila sai dai in bayan ba mu da rai abin ya gyaru. Matsalar NEPA, wutar lantarki, kila sai dai bayan ba mu da rai, da matsalolin kaza da matsalolin kaza da matsalar makaranta. Mutane suna cewa mata nasarullahi, yaushe nasara Allah za ta zo? Saboda an ji shiru. Ba dai kamar wannan gwamnati wanda mutane suka sa rai gwamnatin na zuwa, kamar daga ran nan za a datsa ɓanna kawai a shiga gyara. Sai ga ɓanna ta hauhawa fiye da da, musamman a wasu gurabe. Ana ganewa? Sai ga ɓarna. Ai kowa ya yi zaton alheri ne, kuma mutane ba su yi laifi ba saboda sun gina ne akan zaton alheri. Amma tabbas an ji jiki fiye da yadda kake tsammani. Babu abin da aka fasa na corruption, sai ma gaba yayi, gaba yayi. Bal hasali ma masu faɗa da corruption din su za a riƙa samu da corruption cases, ko ba haka ba? Wayanda ake ba albashi, ana ba su komi da suke buƙata na aikin faɗa da corruption, su ne ma corruptors ɗin, su ma suka fi yin abin.
Wannan abu an riga an saba shi. Yanzu idan mutum yana jami'a a Najeriya ya samu university, bai da shekara gamawa fa, ba magana shekara 5 ba ne jama'a, ya iya shekara 10 har 15. Can carry over, ko ba haka ba? Can wannan ya riƙe shi yana ya can strike, ai strike da carry over, carry over ai kirkira sa ake. Wai kana faɗa da mutum dan ka ci maki ba zai baka ba. Yanzu faɗan ku ya shigo cikin karatu. Duk ba haka abin yake ba. Al'umma tana jin jiki. Tun a lokacin mu, ni dai ina cikin wanda na shekara 9 a firamare, shekara 9 a firamare, 8 a sakandare. Wannan shekarun ƙarin in ka haɗa ya isa in gama jami'a, ko ba haka ba? Eh, haka ne, shekara 9 cur ina primary school. Ai wannan abu da kake gani ana ganin shi kamar ba komai ba. Da yawa abokan karatunmu sun haƙura. Shekarar da muka zo, da an zo za a yi jarabawa, mutum ba mu da hali, sai su haƙura. Ni sai in sake maimaita aji, sai in zauna, sai da na shekara 3 a haka cur. Sai da wata shekara ta zo aka ce kai, wannan dai duk yadda za a yi dai ya kamata ya bar makarantar nan, aka kore ni. Shi ne fa na tafi gaba. Aka zo sakandiri irin haka. Dole mutum tun yana sha'awar abin har ya fita a zuciyar shi, har ya fita. Yara suna son karatu, har ya fita a ransu. Sai ka ji ana mata nasarullahi. Yanzu wannan ƙasa a tambaye ka, yaushe kake ganin Najeriya za ta gyaru?
Ila masha.
Ya? Allahu a'lamu. Sai lokacin da Allah ya so. Kaga mu karan kanmu ba mu da wani sa rai da muke yi, wato cewa muna ga lokaci kaza, dan an wuce duk wani sa rai da muke yi. Yanzu kawai mun tsaya ne muna jira, mun sanya wa sarautar Allah idan. Allah ta'ala ya gyara mana abin da ya lalace. Abubuwan suna da yawa. Wannan aya ta ɗauko saƙonni da yawa. In Allah ya so ita ce za mu bi abin nan ɗin kanta gobe in Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.